Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Allah ya yi wa Bintu rasuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa. Allah ya mata rasuwa. Ta rasu ne sakamakon wani rashin lafiya da ta yi fama da shi. Har ta fara samun sauƙi, amma kuma rai ya yi halinsa. Mutuwar jarumar mai shekara 25 ya girgiza abokan sana'arta, inda tuni suka hau shafukan sada zumunta suke alhini da kuma makokin rasuwar nata. Kamar yadda marubuciyar shirin Daɗin Kowa, wato Fauziya D. Suleiman, ta wallafa a shafinta na Facebook, take cewa: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta miki Bintu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To mu anan sai mu ce Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Wannan jinya da ta yi, Allah ya sa bakin wahalar ta kenan, ya sa aljanna makoma a gare ta. Ɗanta da ta bari da iyayenta, Allah ya kula mata da su. Mu ma in namu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Ya sunanka?
Abdullahi.
Na'am. Kai ɗan marigayiya ne ko?
Eh.
To Allah ya gafarta mata.
Amma.
Ya ka ji wannan rasuwa ta ta?
Gaskiya ta taɓa ni.
Yaushe ka ji lamarin? Yaushe ka samu labarin ta rasu?
Sun dawo daga gidan magani. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata.